Hello? Aminu. Eh, na ga kiran ka yanzu na irin sallah yanzu, amma ga nan zuwa. Eh, ga nan.
To, salamu alaikum masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje, yau wato Litinin kusan 20 ga watan 12 kenan muka yi babban kamu wanda muka je muka sami daman dai na muku bayani tun farko, wanda muka samu ɗan Yalan Sikido a masaukinsa da yake a nan birnin Katsina. Gashi nan za ku ji yanda za ta kaya da mu da shi. Mu ne naku Ɗan Sokoto TV masu kawo muku wasannin al'adun gargajiyanmu na ƙasar Hausa ƙarƙashin jagorancin Young Traditional Boxer Association Katsina State of Nigeria, wato Chairman Tambuwal. To, ɗan Yalan Sikido, gashi mun same ka, ka fito daga masallaci, baka ma san mun ɗauko ka ba, mun ganka daga cikin masallaci ka fito da jallabiya a jikinka, kuma muka shiru muka ƙyale ka, sai da ka zo fita ashe gurin tirenin ma kake so ka shirya ka tafi na ɗan wasanninka da kake zuwa bayan sallah azahar, sai gashi mun ritsa ka. To, a gurguje, me za ka ce wa masu kallon mu? Muna so ka faɗa wa masu kallon mu sunanka na gaskiya.
To, suna na gaskiya Abubakar Sadiq.
Ɗan Yalan Sikido, me za ka ce wa masu kallon mu farko?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙa godiya ta ga dukkan 'yan kallo masu sha'awar wannan wasa namu. Ina miƙa godiya ta. A wannan garin Katsina. Na zo in buga wasa.
Na'am. To, Yalan Sikido, me sunanka na gaskiya?
Sunana gaskiya Abubakar Sadiq.
Abubakar Sadiq. To, ɗan Yalan Sikido, a so nake ka yi wa masu kallon mu bayani sosai. A wane gari aka haife ka?
Eh, an haife ni a jihar Kano.
Na'am, wace ƙaramar hukuma kenan?
Na ƙaramar hukumar Nasarawa.
To, wace unguwa?
Brigade.
Brigade, ai Brigade ɗin da yawa, akwai Gawuna, akwai Tudun Wada, akwai Gama, akwai Tudun ina?
Wannan da Tudun Wada.
Ok, Tudun Wada? Ok, to.
Nan wajen 'yan kaji.
To, nan wajen 'yan kaji? Ok. To, Yalan Sikido, kusan shekara ka nawa yanzu a duniya?
To, aƙalla dai yanzu na samu shekara 23.
Shekara 23. Ok. To, ka kai shekara nawa kana wannan wasa na damben gargajiya?
Wannan harkar dambe zan kai shekara 15 ina yi.
Shekara 15. Ok. To, ana cewa Yalan Sikido, ɗan Yalan Sikido, Yalan wane ne? So nake kai wa masu kallon mu bayani yanda ka samu wannan laƙabi na suna.
Ni yadda na samu wannan laƙani, ni dai farko shagon Autan Sikido ne.
Ok.
Ana kira na da Autan Autan Sikido, da ni auta ne.
Ok.
To, da ƙarfi na ya kawo ni ma na fara bugawa duniya ta san ni.
Na'am.
Sai suka juya mun ɗan Yalan Sikido.
Ok. To, Yalan Sikido, lokacin da ka fara dambe tun kana ƙaraminka, akwai damben da kai wanda ba za ka manta da shi ba?
Eh, akwai shi.
Kamar su waye da waye lokacin da kuke dambe kuna yara?
Ina ganin lokacin gaskiya shagon Abba, shagon ɗan Bature Ƙwalƙwal Abba.
Na'am.
Shi ne dai muka fi riƙewa muna dambe da shi.
Sai wa kuma in za ka tuna?
Wannan Garkuwar Cindo.
Sai Garkuwan Cindo.
Tun ƙarfi na bai kawo ba shi ma muke dambe da shi, na san me zafin hannun shi.
Ok.
Sai Bahagon Ali Yaro.
Sai Bahagon Ali Yaro. Ok.
Su ne ma na san dama tun kan ƙarfi na ya kawo muke dambe da su sosai.
Ok, Yalan Sikido. Ok. To, a cikin dambayen da kai daga wasu lokuta da suka wuce baya, an ce yawanci kana jin tsoron wajen damben uku ko biyu, yanda muke saurare a gurin mutane. To, so nake ka yi wa mutane bayanin zahirin al'amari. Farko, dambenka da Garkuwan Cindo, akwai kashe-kashe ne ko kuwa?
Eh, akwai. Ya mun kisa uku, na mai biyu.
Ok.
Haka damben mu yake.
Ok, da ina da ina?
Na buge shi a Neja. Na buge shi a Lagos Ogere.
Ok, shi kuma fa?
Shi kuma ya buge ni kisa biyu Ogere.
Ya zo Maraba ya buge ni.
Ok, bacin wannan babu wani kisa tsakanin.
Ba wani kisa, sai dai ayi wahala ba kisa.
Ok, to damben ku da Bahagon 'yan sanda fa?
Bahagon 'yan sanda shi wannan dambe ɗaya ne ta haɗa mu da shi a Kaduna.
Ok.
Damben mota.
Eh.
Wata 406 da aka fara yi Kaduna.
Na'am.
To damben ta fara haɗa mu, shi ma gaskiya bai ji daɗin damben ba.
Ok.
An yi wahala, an yi wahala, daga nan ne ma aka fara mun tambarin aka laƙa mun bana faɗuwa.
Ok, tun daga wannan lokaci. Ok, damben ku ba kisa kenan kwata-kwata tun da kuka fara.
A ya buge ni a Lagos nan ba da daɗewa ba, tun ba ta.
Ok, to kisa nawa ne tsakaninku da shi? Ɗaya ne ko biyu ko Kwata-kwata da dambayanku da kai da Bahagon 'yan sanda.
Ɗaya ne. Eh.
Ok. To Alin Bata wannan fa, ya Alin ɗan Shago?
Alin ɗan Shago shi wannan buge shi ne, kuma har yanzu Allah bai ba shi ikon ya rama ba.
Ok, shi Alin ɗan Shago.
Alin ɗan Shago.
A wane gari kenan ka bige shi?
A Kano.
A Kano. Ok. To an ce kun yi dambe da Ali Ƙanin Bello kusan sau uku ko sau biyu. To dai ana ta tababa. To ina so ka bayyana wa masu kallon mu yadda wannan al'amari yake tunda Allah ya sa mun same ka.
Gaskiya haƙiƙa mun yi dambe da Ali Ƙanin Bello. Mun yi dambe da shi Daura. Mun yi dambe da shi Neja. Muka dawo Katsina muka yi dambe da shi.
To damben
Har ga Allah ina jin daɗin damben.
Ok, kai da shi.
Eh, ina jin daɗin damben domin an ce yana rataya, yana rataya, ni in ya ratayo ni gaskiya yana bugu ma ji nake kamar bai bugu na, saboda na riga na saba.
Ok, shi Alin Ok, shi Ali Ƙanin Bello.
Ali Ƙanin
Ok. To damben ku da kun taɓa yin dambe da Mustapha ɗan Shago?
Eh, mun yi dambe da shi ma dambe biyu kisa ɗaya.
Ok.
Na buge shi a Kano. Na bayi fansa aka yi dambe ba kisa.
Ok.
Shikenan har yanzu ban koma dambe da shi.
Ok. To shi ɗan Bature na ƙulƙul, wai shi ɗan Baturen nan da kuka taso kuna dambe, har yanzu yana yin damben ne ko kuwa?
Eh, har yanzu yana dambe amma shi ya nakasa gaskiya.
Ok.
Yanzu shi ma bai iya mun.
Ok. Kwata-kwata kenan yanzu bai iya, sakamakon ya samu ɗan abun nan kenan bai ya wato just kana nufin bai iya jure dambe da kai.
Bai iya jure dambe da ni. Dama da ne Allah ya ji ƙan marigayi sarkin gida.
Na'am.
Shi ne dama da na fito zai janyo ni.
Eh.
Sai na yi dambe biyu uku.
Ok.
In aka raba mun dambe ma ina kuka.
To fa.
Allah ya ƙarfi na ya kawo.
To fa. Allah sarki. To masu kallon mu, ku dai ci gaba da biyo mu dai, kun gan mu dai da shi ɗan Yalan Sikido wanda muke wannan tattaunawa a nan makwancinsa da yake nan birnin Dukku. Ƙarƙashin dai wannan ƙungiya, ƙarƙashin jagorancin shi Ahmad Muhammadu Lanki ɗan Sokoto Tambuwal ɗin. To, ɗan Yalan Sikido, wato ana samun matsaloli na dambe har yanzu mutane suna ta tababa, a'a laifinku ne, a'a laifin ƙungiya ne, a'a laifin 'yan kallo ne, a'a laifin iyayen gidanku ne. To waƙa dai daga bakin mai ita ya fi daɗi. Ku ne kuke da alaƙa da 'yan kallo da kuma ƙungiya. Ya kake ganin wannan wasa naku na damben gargajiya a ƙasar nan yanda yake tafiya, kamar yana nema ya dinga yin tangal-tangal? Wasu suna cewa laifinku ne, wasu suna cewa a'a laifin 'yan kallo ne, wasu kuma suna cewa laifin ƙungiya ne. Menene yake faruwa? Zaka ga 'yan dambe sun zo wani fannin, zaka ga an tsaya ba a son yin damben, ko kuma ana samun matsaloli, ko a zo a ce za a yi dambe da wane, sai ka ga wane ya tafi, ko kuma 'yan kallo masoyansa su hana shi. Me yake faruwa? Me yasa ake haka? Sakamakon wasu guraren ba a yi.
To gaskiya mu dai muna da laifi 'yan dambe.
Na'am.
Kuma ƙungiya ma na da laifi.
Na'am.
Amma mu laifinmu na 'yan dambe shine mutum in ya zo gurin sana'ar shi.
Na'am.
Ya kamata ya tsaida zuciyar shi tunda har Allah ya riga ya zo, Allah ya yi ya zo wurin, sai ya tsaida zuciyar shi ya samu ya nema.
Wannan gaskiya ne.
To amma kuma in mutum ya yi hakan ko ya yi dambe haka ya yi rauni ko ya yi an mai rauni haka ko ya yi mugun dambe an so dambe. Ita kuma ƙungiya yana ƙoƙarin ya zo wurin ƙungiya da confidence. Ƙungiya ta mai abun da gobe har sauri yake ya dawo ya dambe. Ita kuma ƙungiya ita kashe mai jiki. To gobe ko an ce ya dambe dole zai ɗan yi da wani abu a ranshi.
Ta kashe mai jiki kamar yaya ƙungiya?
Kamar yadda an yi zo wurin ansan Haka ko wani abu, sai a zo ana ba shi wasu kuɗi wanda yaran shi ma bai kamata a ba shi ba.
Na'am.
Kuma a hakan dambe, mugun dambe ya rauni. In yi magana a ce bai da haƙuri. Ka ji dalili.
Ok, shine to wato kana nufin dai wani fannin laifin, wato har da ma laifin ƙungiya kenan.
Ƙungiyoyi ba, wani gefen kuma mu laifinmu ne mu 'yan dambe. Inda muke da laifi mu ba za mu saki jikinmu mu yi dambe ba. Sai isa nake godiya Allah ga Sarki Ɗan Isa, da Alhaji Aminu Mai Anguwa, da Alhaji Tanko Daraktan Magina.
To, a gurguje Yalan Autan Sikido, me za ka ce wa masu kallonmu? Wane irin godiya za ka yi musu da kuma fatan alkhairi da masoyanka?
Mu dai iyayen gidanmu muna jinjina ga Sarki Ɗan Isa, ga Alhaji Tanko, ga Alhaji Bala Jamuje, da Lola Dakare, Alhaji Ashafa, su Alhaji Aminu Mai Anguwa, da dai wanda na sani da wanda bai sani ba, duk muna miƙa saƙon gaisuwa. Allah Ubangiji ya saka, Allah ya ƙara ci gaba.
Amin, amin.
Allah ya ƙara taya su riƙon mu. Allah Ubangiji ya ƙara musu haƙuri.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara raba musu kan sana'o'insu.
Amin. To masu kallon mu, a gurguje kun ji yadda muka yi da shi wato ɗan Yalan Sikido, sakamakon zai tafi gurin training ne kuma kan mu ɓata masa lokaci. Shi ne ya ba mu wannan dama, kuma ku saurare mu a cikin kashi na biyu insha Allah.